Wanne ne ƙaramin zalunci? Ƙaramin zalunci shine wani ya tauye haƙƙin wani. Duk inda ɗan adam ya tauye haƙƙin wani, sunansa ƙaramin zalunci. Duk inda ɗan adam ya tauye haƙƙin dabba, sunansa ƙaramin zalunci. Amma inda ɗan adam ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu wani, to mun ji cewa shine babban zalunci, shine kafurci. Wa mithalu zulmi alladhi duna zalika, misalin zaluncin da bai kai wancan na farko ba, wato ƙaramin zalunci, ya ce ma zakarahu Allah ta'ala bi qawlihi fi talaqi, abin da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul talaq, haƙƙin zamantakewa na aure tsakanin miji da mata, sukan tauye ma junansu haƙƙi. Wani lokacin ka samu mace tana tauye mijinta haƙƙi, wani lokacin miji ne ke tauye matarsa haƙƙi. Wannan zalunci ne, wato ƙaramin zalunci, tunda abun halitta ne ya zalunci abun halitta. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nabiyu idza tallaqtumun nisa, ya kai wannan annabi, idan kun saki mata, idan kun saki mata, hatta annabawa suna sakin mata, saboda abin ya shafi annabi shi kansa, shi sa aka ce ya ayyuhan nabiyu idza tallaqtumun nisa. Da annaba ba sa saki, da sai dai sai a ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko da amma annabawa suna saki, annabawa suna saki, Annabawa suna saki. Wata take min tambaya a waya, wa akramakallahu, ta ce mijinta ya sake ta kuma malami ne, ya kai malamai suke saki? Na ce mata annabawa suna yi. Sai ta shiru. Sai a yi ƙoƙarin a sasanta, a fahimci juna. Ya amma ɗauka suke malamai ba sa saki. To yi sa kuke wa malamai abin da kuka dama? Saboda tunaninku malamai ba sa saki? A ba wanda baya saki in ta kama ko? Allah ya daidaita tsakaninmu da iyalanmu. Ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna, kar ku yi saki hakan nan babu ka'ida, ku dinga lissafi da iddan da mata za su. Kisa ba a saki mace a cikin haila, don ka sake ta cikin haila ka jika mata aiki. Musulunci ana son ka zama nitsatse, kar da ranka ya ɓaci kawai ka ce kaza kaza kaza. Ko takarda da bairu mace take cusa maka, in ka karɓa ka tambaye ta yaushe za ta gama al'ada, tana cikin jinin al'ada, sai ka karɓa ka je yaushe za in kin gama al'ada ki gaya mun. To sai ta gama al'ada tukunan za ka yi sakin sai ka yi. Mace ta gama al'ada, namiji bai sadu da ita ba, to a nan ake mata ya kamata a yi saki. Amma saki cikin jini shari'a ba ta so, don ana son a saki mace a daidai gaba za ta fara lissafi, za ta fara lissafi. Shi sa yake cewa wa ahsul idda, ku dinga lissafin idda ɗin, ku dinga lissafin idda. Mata suna haila, duk sanda mace ta yi haila to ta fita daga iddata. Da yawa ana samun irin wannan, namiji ya saki mace a cikin haila, tana gama haila sai da cewa ai ta gama jinin farko. To kaga ana samun saɓani. A bi ka'idan shari'a shine Allah yake cewa wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Dukkanku Allah ne Ubangijinku, da miji da matan gaba ɗaya. Sai ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, idan kun saki mata kar ku fitar da su daga cikin gidajensu har sai sun gama abin nan idda. Idan an saki mace Sai ta yi jini uku sannan ta fita. Ba a cewa ta fita. Idan ɗakinsa kenan ƙwaya ɗaya, shi sai koma shago, ya koma shago ya bata ɗakinta. An ta gama jini uku ta fita ta koma gidansu, to sai koma ɗakinsa shi kuma. Amma ina zai dinga kwana? Ka ce min a shago. Eh, a shago zai dinga kwana, inda ɗakinsu ɗaya. Ba a sakin mace a ce tafi gidanku, kwashe kayanki, ki bar min gidana. Ba a yin wannan sai ta gama idda. Wala ya kharujna illa an ya atina bi fahishatin mubayyana. Kuma su ma kar su fita sai idan ana jin tsoron wata fitina. Su ma matan da dama da zuciya, sai ka ji mace ta ce to in namiji ya ce ki zauna ya gama iddanki, zaman me za ta yi? Eh, zaman me za ta yi? Ai tana da gidan uba. Ba suna yin haka ba? Ba kyau, kare dokan Allah ne. Kai kar ka ce mata ki fita, ita kar ta ce za ta fita, abbatta ta yi wata ukun nan, jini ukun nan. Sai idan akwai fitinar da ake jin tsoro, tana yawo da wuka a cikin gida, tana sai ta yi sanadin wani misali, to a kaga a wannan ba za bari ta illata kishiyarta ko ta illata mai gida ko ɗan gida ba, ko sai a ce saboda wannan abin da ake tsoro, to ki tafi gidan ku ki idda a can. Allah maɗaukaki ke cewa wa tilka hududullah, wannan shine dokar Allah, shine iyakar da Allah ya tsara. Mace ta yi jini uku, haka Allah ya tsara. Mace ta zauna ɗakin da kar ta fita har sai ta gama idda, haka Allah ya tsara. Sai Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙeƙasa ƙasa ya karya wannan doka ta Allah, shi namijin ya ce matar ta fita, ko matar ta ce ba za ta zauna ba za ta fita, to wannan baƙar zalama nafsa, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi. Ma'ana ya zalunci kanshi ko shi ko ita, saboda ya karya dokan Allah, ya ce ta fita alhalin Allah ba ta dama ta zauna. Ta ce za ta fita, mai gidan ya ce a'a, ai kina da daman ki zauna ki idda. Ta ce ai ba gidan ubanta ba ne, ai tana da gidan uba. Ta saba ma Allah. Ta saba ma Allah. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yake cewa la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Yace ba ku sani ba ko Allah zai sa a sasanta. Eh? A cikin yanayin zaman iddan wata uku din, shi ya hawo sama ya yi zafi, ita ta yi zafi, ya kwana ɗaki daban, ta kwana ɗaki daban, ya ga muzuransa a cikin dare shi kadai ya kasa bacci, ta ga muzuranta a cikin dare ta kasa bacci. Washe gari sai ka ji an nan fara ɗan ina kwana ko kuma aka ce ta dinga caɓa ado, ta dinga caɓa ado. An zai fitar ce a da lafiya, gani ce kai kada yi ganganci ba, kada yi ganganci. Haka ake so, ba son rabon ake ba yi. Rabuwa halal ne, amma ba son sa ake ba, ba son sa ake ba. Ta yi akwai zuri'a, an fara tara zuri'a, a za a watsa kan 'ya'ya. Idan ba mutuwa ba, ba a son abin da zai raba 'ya'ya da iyayensu. Yaro sai zama abin tausayi, ya zama maraya kuma iyayensa suna raye. To ba a son a raba ɗa da a raba uwa da 'ya'yanta. Annabi sun zama da ce ko akuya ce za ka sayar, kar ka sayar da ita ka bar ɗanta, kar ka sayar da ɗan ka bar akuyar. Yanzu ka ɗauki ɗan akuya nan ta fara maka cara tana zagayawa, kai ka san akwai matsala.
Duk uwar da ke da ɗa haka, ko tsuntsuwa ce. To saboda haka mace, ballantana ɗan adam,